وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
An kafin mai addu'a, jiya na zo in ɗan yi faɗakarwa ko ta ‘yan minti 2 haka, to kuma sai na ga jiya an yi ruwa akan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar, ko kuma mu faɗa tsakanin ECOWAS da kuma ƙasar Nijar. Irin wannan abu ya kamata wato a yi jan hankali a kai, saboda ƙoƙarin da ake yi wanda na niyyar wato yin yaƙi, kuma yaƙin nan ana ganin kamar ƙasarmu Najeriya mu ne za mu ja gaba a wajen wannan yaƙi, wanda alhamdulillahi malamai da dama sun yi faɗakarwa, kuma abin da ya kamata kenan. ‘Yan majalisa sun yi faɗakarwa, Allah ya saka musu da alheri. ‘Yan jaridu sun yi rubutu da dukkanin masana. To wannan abun ya kamata a yi ta yin magana a kai, domin shugabanni a tsawatan musu kada a jefa al'umma cikin ni'yasu, kada a jefa al'umma cikin bala'i. Domin ‘yan uwa, kowa ya sani cewa yaƙi musiba ne, kuma babu wata fitina babba bayan fanɗarewa Allah sama da yaƙi. Domin shi yaƙi da farko babu abin da baya samarwa. Duk wani bala'i da ka sani da ɗan adam zai shiga uku, yaƙi yana samar da shi. Shi yasa ba a yin sa sai dan dole, amma abin da ya faru ba dole ba ne ba. Kuma shi yaƙi wato wato fitina ce mai ƙarfi. Ita kuma fitina, hatta wanda ya kulla ta bai san ta ba. Yaƙi a san da za ka fara shi kai kake da shi, amma a san da ka fara shi to ba kake da shi ba, shi yake da kansa. Kamar sauran fitintunu ne. Shi sa Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitina wanda in ta tashi ba ta ke bantar waɗanda suka haifar da ita. Saboda yaƙi fitina ce, wuta ce, in ta kama to sai iyakan abin da ta ci. Wani lokacin ma wanda ya cinna ta ma in bai shina ba sai ta zo ta cinye shi. Shi yasa dukkanin mutane masu hankali ba sa ƙaunar yaƙi, ba sa yin na'am da yaƙi. Kuma idan ya zo ba shi da iyaka, baka san inda zai kai ba, baka san dawa-dawa zai haɗa ba, kuma baka san iya ƙasa iya zangon da zai ɗauka ana wannan yaƙi ba. Tarihi ya nuna mana cewa wasu yaƙunan an yi shekara 50 ana yi, shekara 100, shekara 100 kaza ana yin yaƙi, wanda suka haifar da shi mutum zai zama haka ba. Salihan bayi sun fito akan wani al'amura na neman sulhu, ƙarshe abin ya zama yaƙi, wanda su kansu a lokacin sai suke da na sani, da sun san abin zai kai haka, da ma ba su yi magana ba. To gaskiya kamar yadda duk ƴan uwa suka sani, ba ma goyon bayan yaƙi. Kuma ƙasashen da suke da tattalin arziki, ma'ana tattalin arziki, ma'ana mutanen da suke sun fi ƙarfin ci da sha na rayuwa. Kowa ya san 'yan Najeriya mafiya yawansu ba su fi ƙarfin ci da sha ba, ci da sha ne ya fi ƙarfinsu. Ba su suke jan masara ba, masara ce take jan su. Ba su suka fi ƙarfin shinkafa ba, shinkafa ce take bin ƙarfinsu. To ƙasashen da suka fi ƙarfin wannan da suka shiga cikin yaƙi, sai da wannan abin ya zo ya fi ƙarfinsu. To ina kuma ga wanda daman can ya ake rayuwa? Idan ka ɗauko misalin ƙasar Libya, wanda kowa san babu ƙasa mai arhar abinci irinta, da ta cikin yaƙi me ya faru? Sai da suka yi wayo Allah na.
Kuma san abin, kuma da sun san abin zai kai su abin da suke ciki yanzu, da ba su yi ba. Ƙasar Iraki da yaƙi ya afka musu, me ya biyo baya? Ƙasar Siriya da yaƙi ya afka, da suka dinga yaƙi, wanda wasu suka fito na fito da shi Hafiz al-Assad, wanda ana ganin akwai hannun Amerika a ciki, wanda har suka sun cin masa. Dama shiri ne irin nasu. Rasha kuma ta shigo ƙasar, tun ana taimaka masa aga ba zai kai ba, sai suka shigo da kansu suka yi yaƙi, wanda kowa ya ji abin da yake faruwa, wanda kowa ya san tattalin arzikinsu sun fi.